Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara ta kan Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna yadda ake connecting MemeFi da OKX wallet on Sui network. So wannan task ne, ko kuma in ce campaign ne wanda ya zama dole sai mutum ya yi idan yana buƙatar airdrop na MemeFi. So ku kalli bidiyon na ƙarshe domin ku ga yadda ake yi, kuma idan baka yi subscribe baka yi subscribe, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku bidiyo masu amfani irin waɗannan. So farko, kafin ka fara yi, kana buƙatar OKX wallet. Za ka je Telegram, za ka yi downloading OKX, za ka je Play Store, I mean. Wannan OKX ka ɗauko ta, ba ta da wallet a cikin ta, wallet ɗin yake. Ina fata kun gane. Kai register wallet ɗin. Misali, yanzu in ka buɗe OKX, za ka ga tana da ɓangare guda biyu, ga ɓangaren exchange nan, ga ɓangaren wallet nan ko. So zan taɓa ɓangaren wallet, ga ɓangaren wallet. So za ka yi register ta, ka yi amfani da, in kana da passphrase da za ka yi importing, za ka yi register, ka sa passphrase nan. Already ni na yi register OKX, ina fata kun gani. So kai za ka yi register. In ka tashi register, za ka zaɓi kana da already, kana da wallet, kana da account. So ba zai kawo ka nan ba, wajen buɗewa zai fara kawo ka. Kana iya kai amfani da passphrase ɗinka ma na MemeFi na wallet, kana iya amfani da kowane passphrase. In kuma baka da passphrase, kana iya ƙirƙirar sabo. So nan dai ni na yi register, ina da passphrase. Na san wannan insha Allah ko kusan kowa ya iya. Idan ok, bari in dan nuna muku yadda za a yi add wallet din. So nan zai kawo ka. Farko za ka sa import wallet in kana da wallet kenan, ko kuma create wallet na sama, sabo kenan baka da shi. So za ka iya zaɓar import wallet, sai ka kawo wani passphrase ɗin ka 12 kai amfani da shi. So wannan kenan. Bayan ka ƙirƙiri wallet ɗinka, so sai ka shiga cikin Telegram ɗinka. Ba na so bidiyon ya yi tsayi, ina so na yi shi sharp sharp. So in ka buɗe nan cikin MemeFi ɗinka, nan wajen za ka taɓa wajen nan da ku nake taɓawa, wajen OKX on Sui. So nan za ka taɓa. Kun gani, connect OKX wallet on Sui. Nan wasu ba lallai maka ba, sai ka je ka buɗe VPN. So za ka koma Play Store, kai downloading wannan VPN ɗin. Duka zan sa link ɗinsu a ƙarƙashin bidiyon. Kai downloading VPNify ɗin nan, ka shiga cikinta. So kai connecting da France. Kun ga server France ce ko? Za ka taɓa nan wajen server, ka nemo France, kai connecting ɗinta. So yanzu ni zan yi connecting France. So zan koma cikin MemeFi ɗina. Kamar yadda kuke gani, zan taɓa connect the task. In bai baka, ƙara taɓawa. Za ka ɗan jira, zai fito maka da connection window. Kun ga nan connect wallet, sai ka taɓa connect wallet. Kun ga connection successful. So yanzu za ka koma cikin Telegram ɗinka. Kun gani aka ce "Please approve in your wallet", kuma ka tabbatar ka yi upgrading ɗin wallet ɗin. Yanzu zan koma ɗina na OKX, zan yi approving. Akwai saƙo yana jira na. Sai ka taɓa confirm ɗin nan. Yanzu an ce in koma Telegram, zai redirecting ɗinka wani lokacin da kanshi. Kun ga yanzu aka ce "Task successfully completed, you can return to the game." So yanzu na haɗa wallet ɗina na OKX da MemeFi ɗina. Idan ina so na canza wallet, zan iya canza a kowane lokaci ta hanyar taɓa update wallet, idan ina da ra'ayin yi kenan. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan for now abin da ake yi kenan. Idan akwai wani abu gaba, so insha Allah za mu yi updating ɗinku.
Amma idan ka yi yayi, za ga ya rubuta maka yanda na yi ɗin nan. Kun ga an ce, "Thank you for completing the task. Your OKX wallet is now connected. You have earned 25 million coins." Har ma an bani 25 million coin na wannan connection da ne. So wannan dai a taƙaice shine da ake yi. Da Allah ku yi sharing domin yan uwa su yi su masu amfana. Sai an jima.